A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bidiyoyin mu mun sha bayani akan wasu mafarkai da suke nuna an wa mutum binniya. In masu bibiyan makarantar mu ta Annajul Hamid ɓangaren fassara mafarki sun san haka, mun sha magana akan mafarki kaza yana nuni amma binniya, kamar yadda za mu daɗa bayani. To wai shi sihirin binniyan nan ya yake ne? To ala ayyi halin, shi ɗaya ne daga cikin nau'o'i na sihiri. Kar ku manta akwai as-sihirul ma'kul, wato sihiri da zaka ci, za a zuba ma abinci ka ci. Akwai as-sihrul mashrub, wato sihiri da za a zuba ma a abin sha ka sha. Sannan kuma as-sihru alladhi yustakhdam ithrul matlubi, wato sihirin da ake amfani da gurbin matlubi, gurbin ka inda ka taka a ibi ƙasan, a samu hankicin ka wanda ka goge gumi ko ka goge majina, ko a sami wato bargon ka da ka goge gumi ko kayi wanka ka goge jiki da shi, a yanka ko ƙaƙa, ko a sami takalmin ka ko rigar ka da ka sa wadda tayi gumi. Wannan wato sihiri kenan wanda ake amfani da atharul matlub. Wannan shima yana daga cikin wato mafi ƙarfin nau'o'in sihiri masu mugun tasiri da gaske wallahi. Allah ya tsare mu. To ga su nan iri-iri. Akwai sihiri wanda za a yi a rataya a bishiya, akwai wanda za a yi a jefa a ruwa, akwai wanda za a yi a je a samu garwashi, wato inda ake kunna wuta, a ɗan yi tona kaɗan a saka. Sannan akwai sihiri na binniya ɗin nan wanda muke magana a kansa. To shi dai duk sihiri inda zaka jefi mutum zaka samu galibi wato hassada ce, ramuwan gayya wani haka dai. To amma dai sihirin binniya in bai zama wanda yafi ba, to yana cikin wanda suka fi tasiri da sharri a cikin sihirori, wanda shi da an yi shi, in dai an yi shi, za a samu hadimai na shaiɗanu da aljanu su ne wanda suke tsayawa da yin hidima akai. Saboda haka za a binne shi a wani guri ne da ba za ka iya zuwa ka cire ba. Zai iya yiwuwa a cikin gida, zai iya yiwuwa a maƙabarta, zai iya yiwuwa a ƙarƙashin bishiya, musamman bishiyan kuka, bishiyan gamji, duka ana yawan amfani da su wajen binne sihiri ko wani abun daban, ta inda dai tunanin mutum ba zai taɓa kawowa an aje wani abu a gurin ba. To duk a gun da za a binne sihiri, babu inda yafi muni yafi tashin hankali kamar maƙabarta. Wallahi wannan zancen haka yake, kamar maƙabarta ba inda binniya tafi tashin hankali kamar ayi ma binniya a maƙabarta. Daga cikin alamomin da zaka ji na sihirin binniya, ciwon kai mai tsanani a gaban kai haka, gaba kai, mu'akhkhar, tun daga gaban kanka har zuwa tsakiya yana maka mugun ciwo, musamman da daddare. Yawan mafarkin maƙabartu, yawan mafarkin maƙabarta, kai ta yawaita mafarkin maƙabarta, ko yawan mafarkin matattu, ko kuma ka yawaita mafarki kana ta kai kawo a cikin maƙabarta, to akwai magana. Sannan ƙunci wajen Ƙuncin numfashi, wato numfashi yinsa ba da daɗi ba. Sannan ka ji ƙwaƙwalwa ta samu wato ba dai daɗi, baka jin daɗin yanayin tunaninka kwata-kwata, ko da yaushe cikin gajiya kake. Sannan jin abu ya zo maka nan ya shaƙe ka, kaji abu ya zo ma nan ya tsaya maka shima. Ko rabuwa da mutum haka kawai ba tare da kun yi rigima ba, tare da kun yi faɗa ba, wani aminin ka ko wani abokinka haka kawai ka ji ka tsane shi, ko kawai kuma sai ka ji kun rabu. Ko matarka, har ka ji matarka da kuke tare in ka ganta gabanka yana faɗuwa, ko ita in ta ganka gabanta yana faɗuwa, kuna ƙyanƙyamin juna haka kawai sai rigima ba tare da ba siɗi ba saɗaɗa. Kai wani kuma kawai ya sa shi jefa shi cikin sha'awa. Eh, sha'awa matsananciya wadda kuma zata jefa mutum cikin saɓe-saɓe. Eh, to wannan duka wato alamun sa ne. Saboda haka ku cigaba da bibiyan mu a wannan feji. Ina ganin za mu ba da wata hanya ƙwaya ɗaya. To abu baka san inda aka binne ba, ya zaka yi? To akwai hanyoyi da yawa da ake bi wajen karya asirin binne da taimakon Allah. To ina ganin za mu zaɓo ƙwaya ɗaya, duk da dai ba kwa ba da kuɗin Laraba, to amma dai za mu zaɓo ƙwaya ɗaya sai ku mana addu'a mu ba da, insha Allahu tabaraka wa ta'ala in an aiwatar yadda aka ce a aiwatar ɗin, to za a sami nasara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.